Masu kallo, barkanmu da warhaka. Sannunmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Sirrin Kasuwanci. Kamar yadda muka saba kawo muku mutane daban-daban masu kasuwanci da ma yadda suka fara da sauransu. Ni Amal Sabiu Bello yau na zo mana da wata sabuwar baƙuwa wacce za ta yi mana bayani akan irin kasuwancin da take yi, yaya ta fara, me take fuskanta, wani ƙalubale take samu da sauransu. Malama, barka da shigowa wannan shirin na Sirrin Kasuwanci.
Barka ka dai.
Da farko za mu fara da tambaya, wace ce ke, ko in ce za ki gabatar mana da kanki?
Sunana Khadija Aminu 'Yan Ɗaki. Ni ce founder ta YGT Creative Ville Nigeria Limited.
Masha Allah.
Yes.
To malama, kin riga kin gaya mana wace ce ke, menene sana'an da kike yi?
Eh to, we are into production na healthy juices waɗanda they are 100% fruits ko kuma vegetables, and we use slow juicer, cold press method ne. Sannan sai kuma also we also make Greek yogurt wanda shi ma it doesn't have thickness ko stabilizers. Muna yin shi ne using the traditional straining method.
Na gane.
Sai kuma newest baby mu, regular drinking yogurt. Wanda kuma shi ma mun fara yin shi ne saboda demand na
Mutane na yawan tambayan ki.
Yes.
Kina da wannan yogurt.
Yes, and duba da yanayin brand ɗinmu, we are trying to stay on track. Muna ƙoƙarin mu rage yawan preservatives, additives da sauransu.
Na fahimta.
So shi yasa sai muka fara yin shi. Yes, yana da preservative a cikin shi dole, amma ba mu amfani da additives ko stabilizers waɗanda
suke kawo illa ga lafiyar mutum.
Yes.
Kamar yogurt da kika faɗa, shi kina ƙara mishi zaƙi saboda ɗanɗano ko ba kya ƙara mishi zaƙi?
Yes, regular yogurt ɗinmu yana da is sweetened. Although muna da ma kala biyu, akwai unsweetened.
Akwai mai zaƙi, akwai mara zaƙi.
Sai kuma akwai sweetened. Amma sweetener ɗin we use sugar, we don't use any other chemical sweeteners da ake amfani
Tambayan da da nake so in miki, tunda kina yin healthy juice kuma na san kina sarrafa rake da su dabino, baki taɓa tunanin kamar ki sa wannan ruwan raken a cikin yogurt ki yogurt ba, ko ba zai yiwu ba?
Zai yiwu, amma kuma zai ƙara mishi akwai cost abun nan, akwai cost effective.
Kuɗi zai yi tsada kenan.
Yes, gaskiya.
Fahimta.
Zai yi tsada sosai. Na dabinon we are looking into it. Akwai other variations da zamu kawo na yogurt ɗin.
Banda su ai akwai kamar lemu, tunda shi bayi da tsada sosai, su abarba, kankana.
A yogurt?
Eh, ko ba za su yi ba?
Eh, shi suna ɗaya daga cikin variations ɗin zamu kalla, amma banda lemu. Zamu kalla variations na fruit Kaman eh to, lemu is acidic.
Lemu me yasa? Ok, saboda wannan tsami da ɗaci ɗin da yake da shi.
Eh, ba zai yi, it will not complement gaskiya.
Fahimta.
Yes.
Na fahimta. Ya kika fara wannan tunanin wa'innan abubuwan? Shin kawai tashi kika yi kace yau na canja tunani zan fara shan natural drink bayan ga nan kayan lemu kala-kala a kasuwa? Ko kuma ya kika fara wannan tunanin?
Mm-mm. Now, it like ko da na fara, I did not even start with this.
Da wanne kika fara?
Yeah, Although ni na taso ina son sana'a. I don't, ban iya ce miki ga daga inda abin ya fito because ni na fito daga gidan karatu ne.
Na fahimta.
Yes, babana professor ne.
Ah, masha Allah.
So na tashi gidan karatu, amma mahaifiyata tana ɗinki a lokacin da muka taso, kuma ni ce babba, so ina iya tuna ina ganin tana sai da irin ta ƙulla omo, irin haka haka dai.
Irin dai ƙananan sana'o'i na cikin gida wanda mace za ta yi?
Yes.
Na fahimta.
So ban iya ce miki ni ga daga inda nawa tunanin ya zo, ban na san na taso ina so in yi wannan, in yi wancan, kuma gaskiya sun taimaka min. Because duk inda misali zan yi abin da ban iyawa, za ta tana zama ta yi min, kamar akwai abin da ake ce ma hanjin ligidi.
Na fahimta.
Yes,
irin wannan dai kayan gargajiya ɗin nan.
Yes, na san na fara da shi.
Su hallaka kobo, su kantu, tuwon madara da sauransu.
Yes, to na yi ire-iren su, na yi aya bayan na gama secondary school, kafin shiga jami'a na yi awara. To daga nan bayan na shiga jami'a na tsaida ina ta karatuna. But gaskiya duk ko a lokacin in ana maganar sana'a ko aiki, nakan ce ni I don't know, na dai fi so ni dai in ban so in yi, eh, ban so in yi aiki.
Yi Na fahimta.
So wanda bayan na gama, bayan na yi aure, mahaifina ya ƙara tambaya ta aikin ne ko sana'a, na ce sana'a. A lokacin ban manta sai ya haɗa da sadaki na. Sai lokacin sadaki na 30,000, sai ya haɗa min da 170,000, sai ya ban 200,000.
Ah, to Ya yi albarka kenan.
Ya Sai ya ce to in nemi wani abu in yi. So wannan shi ma dai ban tunanin ya dai kai ni ko ina. So abin da dai kawai na san yi shine around 2016 na fara samun wani tunani haka, sai in ta tunanin to ni yanzu ni haka zan zauna, don lokacin ban aiki, ban teaching, ban komai, ban kuma ci gaba da masters ina ba.
Na fahimta.
So sai so nikan tambaye kaina, haka zan zauna, ni ce babba, in wani ya ce yana son wani abu, me ya zan mishi? So daga nan ne sai kuma sai na fara tunanin sana'a, saboda around 2014 na yi D Bakers, na yi catering school. So a lokacin sai na sai da zobe na, sai na yi oven.
Na fahimta.
Yeah, so daga nan kuma na kasa ci gaba saboda ban da capital a hannuna, kuma ni ina jin nauyin in je in tambaya. To ni dai na san kawai ban dai fara sana'a ka'in da na'in ba sai gab da mamanmu za ta rasu.
Allah sarki.
Sai Amin ya rabbi.
Allah ya mata rahama.
Yarinya ta ta je gida ta dawo, ta je can ta yi sallah da su, ta dawo da irin kuɗin da ake ba yara, 1500 naira. To lokacin nan sai na je sai aka koya min yadda ake gullisuwa. To daga nan ne na fara ina supplying supermarkets, Kanti Plus, na yi tuwon madara, na yi kwakumeti.
Wato
To daga nan a hankali a hankali ina dan samun kuɗin da zan fara abun su baking ina.
Sosai kuwa.
Ehe. To daga nan sai na yi transition ina haɗa har da baking ɗin. To ina ta yi, ina ta yi har mahaifina ya zo ya rasu. To daga nan ne na samu motivation sosai.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin ya rabbi.
Allah ya musu rahama baki ɗaya.
Amin ya rabbi. Because ina ganin ni ce babba, ni ce uwa, yes.
Ga ƙanne, ga ɗawainiya.
Mu takwas ne, ni a lokacin ni kaɗai na yi aure.
Allah sarki.
So to daga nan sai na fara na ƙara mai da hankali sosai akan baking ina, na ɗan haɗa da teaching. Teaching ɗin ma dai na ga ba zai ba, sai na ajiye. So na daɗe ina ta baking, ina kuma haɗa da su gullisuwan da sauransu until around 2023 nake tunani, yes. A'a, 2021, yes. Around 2021 sai na
Bayan an gama rikicin corona kenan.
Yes, sai na samu abun nan na acid. So a lokacin sai ya zama ban iya withstanding flavors.
Na gane.
So ko na yi cake ɗin sai bai ba da ma'ana, sabida ban iya tsayawa da kyau a wurin. To sai na fara kuma tunanin me zan yi don ina buƙatar stream na income. So a lokacin sai nake ce mai gidana ko zan yi fruit salad ne in dinga kaiwa Kanti Plus da wasu supermarket.
Sosai kuwa.
Sai ce to ki gwada mana.
Haka ne.
To wannan shine first transition ɗina into juices. Sai na fara fruit salad ɗin, ina yi ina kaiwa, ina yi ina kaiwa. So bayan na zo na haihu, na zo it was through CS ne. Na zo na samu complications, a lot of things happened. So jikina ya shiga shock.
Inna lillahi.
Na zama so stressed a lokacin nan. To haka dai na dai ci gaba. Still dai kuma na koma na ci gaba da baking ɗin. So along the line sai akwai wata friend ina, spices.com. Ranar muna magana da ita sai take ce min, eh, ke ba za ki haɗa da ko zoɓo ko juices ba da su meat pie ɗinki?
Masha Allah.
Sai na ce mata eh, ina ta wannan tunanin, na ma ɗan gwada yin zoɓo, amma juices ɗin na fi son su, amma ban san daga inda zan fara ba, because yeah, I know it's a weakness, amma kuma it's a strength, kuma ban iya yin abu in ban koye shi ba, ban tabbatar da yadda yake ba.
Sosai kuwa.
Haka nake.
Ka tabbatar da lafiyan abin da za ka fitar, kar ka cutar da wani.
Yes, so ban iya faɗa ma abu haka nan. Ehe, so sai take ce min, sai ce to ya zan yi? Sai ce min ai akwai inda ta gani. Sai ta tura min link, na je na abu, na biya su, na biya kuɗi, na yi course ɗin. So ko da na yi course ɗin ban mai da hankali ba saboda ban da kuɗin da zan sayi slow juicer.
Sosai kuwa.
Sai sister ta tana service lokacin nan, sai ta ansa kuɗin service ɗinta. Sai na ce mata ko za ta ara min in sai juicer. Sai ta ara min, sai na cika. Dan tana wuri na ita ma, sai na sai juicer. So sai na ɗan fara kaɗan kaɗan. To kuma amma ban yi transitioning ga baki ɗaya ba sai da aka samu wani abu guda biyu. Na ɗaya, sister na sai ta fara fama da palpitation.
Inna lillahi.
Mun yi duk abin da ya kamata a yi, mun yi. Ba mu gane menene ba. Sai na ce mata, to course ɗin da na yi akan juices ɗin nan, ko za mu gwada.
Sosai.
Because akwai juices da suke Yes.
Healthier.
Da
Wanda in kana sha zai ƙara maka lafiya maimakon daɗin da zaka ji kawai, zai ƙara maka kuma lafiya a jiki.
Yes, suna supporting, yes. So sai na zauna, sai na duba wannan. Dama ni I studied BSc applied chemistry, kuma masters ina na analytical chemistry. So I'm aware of abin da abubuwan za su iya yi. So sai na zauna, sai muka fitar da juices ɗin da suke iya taimaka ma heart.
Heart.
Eh, ban manta lokacin har tomato juice mun mata, Beetroot ne na celery wa.
Allah sarki.
So muka yi ta yi, gaskiya sai na ga in muka samu improvement.
Masha Allah.
To, so sai na ƙara fahimtar abun nan fa yana da muhimmanci. So sai kuma akwai yarinyar da ke zaune hannuna, ta yi ƙiba, sai ina ta mata faɗa, ina cewa ke kin cika cin abinci, ki ta cin abinci, ina ciki ba za ki rage ba ya miki. Sai ina ta ƙoƙarin lokacin ina mata faɗan ta rage. Ashe a lokacin diabetes ma ya kama ta, ban da labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi
So da ta fara rage ƙiba, ni duk a tunanina faɗan da nake mata ne da ƙoƙarin ta portioning abincinta ne.
Na Allah sarki.
Ashe ba shi bane. So ban yi realizing ba sai da aka yi ta magana makarantar su, ana har administrator ta kira ni, ta ce ban ga yadda yarinyar take ba, za mu je asibiti ba. Sai na ce ko na ce to ai tana rage cin abinci, ce a'a.
Ba abincin ba ne matsalar.
Yes. Sai muka je asibiti. Muka je asibiti, likitan ya ce a ko dai tana fama da wani abu ne. Na ce so to kuma saboda juices ɗin da na fara da wancan abun na sister na, sai na yi enrolling kaina a nutrition, diploma in nutrition.
Na fahimta.
Because ina so in understanding menene dai yi dai.
Menene sirrin abin da zaki Na gane.
Yes. So sai na ce mishi amma fa symptoms ɗinta kamar diabetes. Sai ce a'a. Sai na dai matsa mai, sai aka yi mata. So ko da aka yi fasting ne aka yi lokacin nan, na ga 10. Na ce kai, sai muka je, a'a, random ne 10. Sai muka je muka yi fasting, yarinyar nan 27.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
So in banda Allah ya kawo wannan taimakon, da za ta iya shiga coma, saura kaɗan kenan ta shiga coma.
Da Allah ya sa aka fahimta. Inna lillahi.
So to ita ma ya hankali na tashi dai na addu'a, tunda a hannuna take, muka yi addu'a. She was 15 lokacin nan.
Allah sarki.
Suka bata magani. To tun dai ta karar da maganin na, ban ƙara yin wasu ba, sai na ci gaba da researches na. Muka zo ta yi, muka mata green smoothies, muka yi mai, muka dawo ta zama stable. To har yanzu ina gaya miki, yanzu ana magana shekara 3 ko 4 ba ta shan magani, ma abinci ne kawai. And she is stable and okay.
Shikenan. Ai magani yana cikin abincin da muke ci.
Abincin da
More especially herbs da fruit da veggies.
Yes. So that was what now made me to now repositioned YGT to be a healthy brand. Na yi focusing akan healthy abinci, although na yi investing sosai.
Ya zama dai wannan kasuwancin ya samu tushe ne through tarihin abubuwan da kika fuskanta kamun nan kika tsayar da wannan a matsayin kasuwanci. Bayan da kika yi wannan shawarar ki dawo da wannan kasuwancin, kin je kin mata rajista na musamman wanda zai tabbatar da cewa wannan shine sana'anki?
Yes. Dama business ina ai tun da na faro shi, gaskiya it was registered.
An riga an mishi rajista kenan.
Yes, Amma a lokacin 'yan ɗaki Glitzy Treats.
Na gane.
So daga baya sai kuma na sake registering ɗin shi as YGT Creative Ville Nigeria Limited.
Na fahimta. So yanzu ya zama za ki iya yin komai a ƙarƙashin wancan registration da kika yi. Na fahimta. Ban da shi, yaya mutane suka karɓe shi? Kin san mutanenmu suna son zaƙi da sauransu. Kamar cikin drinks ɗin nan ɗaya da na gani, na tabbatar ba alamun ma zaƙi a cikin shi ko kaɗan. So yaya mutane suka karɓa? Sun karɓe shi a hakan su sha ba daɗin, ko kuma yaya suke yi? Ko ana ɗan ɗiga zuma kaɗan?
Abin da muke same shi yana ɗaya daga cikin challenges ɗin wannan business ɗin.
Na fahimta.
Saboda har yanzu a arewa In dai when it comes to fruits and vegetables haka haka, muna still muna kan awareness stage ne.
Tabbas kuwa.
And there was akwai wani abu guda ɗaya shi sa muke tagging ɗin shi kayan marmari. Kayan marmari ko ba magana haka muke ce mishi.
Na fahimta.
Yes, so ba a ɗauke shi abinci ba, ba ko ina bane gaskiya.
Ba a ɗauke shi as abinci ba mai muhimmanci, na fahimta.
Don ni ina iya tuna ko da muka taso muna yara, gidanmu na ɗaya daga cikin inda na san ana yawancin irin wannan abun fiye da maƙota haka. So a hankali hankali
Saboda sun riga sun fahimci abin nan, amfanin da yake cikinsu.
To So za ki ga ni dai kawai, yes, we are still akan in ba da azumi ba za ki ga ba a wani.
Shi yasa. Akwai gidaje da yawa da za ki ga in ba Ramadan ya juyo ba, ba za a sha lemu ba. Sai dai in an yi sa'a an shuka lemu ko mangwaro ko wani abu da irin makamancin wannan 'ya'yan itace.
To most especially a ce ma mangwaron. Dan lemun ma ni na san akwai gidan da muke zuwa, ita wannan yarinyar take zuwa don ta ebo grapefruit, ba su ci, ba su iya ci. Ita su kuma masu diabetes, grapefruit na da matuƙar amfani a gurin su because akwai particular compound ɗin da ke cikin shi da ke acting kamar insulin.
Ok, to kin ga mun ƙaru mu ma da masu kallo baki ɗaya.
So gaskiya mutane sun yi har yanzu ina yes, Har yanzu gaskiya ina da challenge wurin shi.
Ba su waye da.
Za ki ga ba kowa yake siya ba. Most customers ina ki ga ko dai ba Hausawa ba.
Daga iyaye sai
Eh, idan Hausawa in suka zo za ki ga mai ciwo ne zai zo, yana warkewa ban ƙara ganin shi. Yes.
Na fahimta.
Ko kin yi follow up zai ce miki eh, yau gobe, yau gobe ya warke.
Na fahimta. To banda wannan, kayan nan na san suna da buƙatan wuta. Ya kike yi da challenges ɗin rashin wuta? Kuma na san inda muke ba a samun wutan a kullum. Yaya kike fama da wannan ƙalubalen? Ai na san akwai abu kenan.
To, hakanan lokacin hakanan muke dai kawai haƙuri. Sometimes mai amfani da generator, wani bi sai ana cikin aikin ma ya ɗauke, gashin aka bar shi zai fara oxidizing.
Zai, na gane, irin wannan kumfa ya cika ɗin nan kenan.
Wallahi ba ma kumfa ba, daga lokacin ma da ake juicing ɗin.
Zai lalace?
An gama immediately, in dai ana so a yi retaining nutrients ɗin. Ba ana so a sha ruwa ne da color kawai ba. Ya kamata a ce immediately an yi ƙoƙari an rufe shi, an fara blasting ɗin shi da sanyi. So yes, it was quite a challenge gaskiya, kuma har yanzu. Sai dai yanzu da sauƙi, kamar inda nike ba laifi ana samun wuta. Sai dai a irin lokacin nan da aka riƙa yin grid, national grid na yana collapsing.
Na gane.
Gaskiya lokacin sai da ma na ɗan tsaya.
Dole ai sabida
Dole da business ɗin. Akwai lokacin da ban da gen, nikan zama su frustrated. Ban manta akwai lokacin da abubuwa da dama suka haɗe min, suka haɗe min, ni ban ma san da ina yanka abu na cire hannuna gabaki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi na like frustration kawai.
Kana cikin damuwan da baka san ta ina.
Yes. Na gama kenan because abin da ya dame ni, akwai client ina mai da is diabetic, ina mishi carrot soup.
Kasuwanci.
Ranan zan mishi carrot soup. Shine abincin daren shi. And ba wuta. Dan generator ɗin nake ɗan amfani da shi yaƙi, ba abin da ban mai ba yaƙi.
Inna lillahi.
Matan nan da ta kira ni ta kasa haƙuri, ta na masifa, ga mijinta tana masifa abincin shi bai zo ba.
Inna lillahi.
Ni kuma I was so frustrated, ina yi ta aiki ni dai kawai kawai wani irin zafi na ji kawai.
Allah sarki.
It is not easy, amma kuma abu ne da ana iya yi, yes.
Haka ne. Kasuwanci yana da ƙalubale tabbas. Duk wani ɗan kasuwa in kin ji yayi dariya ya ce shi ya san me ya sani. Don wani abun ba zai kwatantu ba, ba zai faɗu ba.
Ina, ina.
Sai dai kawai wanda ya je ya fara ya san wannan stages ɗin zai san cewa ba ma iya kasuwancin ba. Wata rana da hannunka da ka haɗa abin zaka ga ya lalace. Da hannunka zaka sake zubar da shi kuma ka ga kuɗinka kake zubarwa.
Sosai. Zubar da shi. Sosai.
Wani ma iyakacin jarin ma kenan.
Sosai, sosai. It has happened so many times gaskiya.
Haka ne. Akwai wata da na gani tana kunun aya, ta yi shi randa guda, ba bucket ba, randa guda ta yi shi. Amma ikon Allah haka abin nan ya lalace, wani yauƙi ba kyan gani.
Yes, it happens.
Tana zubarwa tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Allahumma ajirni fi musibati.
Honestly.
Irin dai gashi dai tana zubar, ta ce kuma kankat ɗinta na biki aka bata order.
Ta yi shi ana buƙatar bottles ko guda 200 ko 300.
Subhanallah.
Amma a hakan ta zubar.
Dole.
Sai da ta koma kasuwa ta ci bashi a wurin waɗanda take siya. Ta haɗa ta sake yin wani. Aka kira ta aka zazzage ta bata kawo shi a lokacin da ya dace ba. Aka ce mata ta shanye.
Subhanallah.
Kin fahimci irin wannan? Tana kuka tana roƙon matan ta kashe. A haka ta ɗauka ta kai musu. Allah ya sa dai waɗanda suke wurin kowa ya ji daɗi. Tana tsaye ta kawon, amma nambanta da aka karɓa a rana. Ta ce ba a taɓa karɓan nambanta ba, ta taɓa samun business connection irin na ranan ba. So a lokacin in less than 2 weeks ta yi riba ninkin abin da ta yi asara ya fi so 10.
Sometimes it happens haka nan. Yes, shi ke sa ai kuma kada mutum ya karye ka haƙura.
Jarabawa yakan zama silar arziki wani lokacin.
Sosai, sosai. Ko the same thing happened to me with yogurt. Drinking yogurt sanda muka fara. Wurina a lokacin nan kafin in ɗan setting small factory ɗin for the yogurt.
Na gane.
Sai ina ga ba zan iya yi ni kaɗai ba, sai nike zuwa ina wurin wani factory ina yi. Akwai ran da muka yi 300 liters of yogurt and gabaki ɗaya sai da aka yi withdrawing ɗin shi from all supermarkets.
Inna lillahi.
A ƙarshe muka dawo sai da aka yi ta buɗe shi ana juye shi. Aka gama juye shi na ƙuƙƙulla shi kawai na ce a ce a babbayar sadaka shi kenan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai.
Saboda yana ce min distributor inda ya karɓa ya ce min wai it feels sour. So and there is nothing I can do.
Gaskiya ne.
Yana shawuwa amma to him and mutanen da yake distributing mawa it feels sour.
Kamar na gane an samu matsala ya ɗan yi tsami.
Yes.
Yadda in mutum ya sha zai ji mai ulcer ma zai iya tayar mashi da ulcer.
A'a, ba zai tayar, bai yi wannan tsamin da zai tada ulcer ba.
Ok, ba wai yayi irin ma da
Ba ya yi tsamin da zai tada ulcer ba, amma ai abin da ya faru shine na ban daɗe da farawa ba. An ban shawara aka ce nemi masu distributors, na nemi distributors ya yi placing wannan massive order ɗin na yi mai. To a matsayina na wadda ban daɗe da na fara shi ba, ban san inda zan kai shi ba ai.
Na fahimta.
Inda a ce ok bayan na ɗan jima ina yi ne, so na san inda zan shigar da shi.
Sosai.
To ya dawo da shi sai dai in na kalle shi ya kallan sai na juye. To ba shi bai sa na kuka ba, bai ban haushi ba, sai da ya dawo man da wasu an shanya wani, an raba wani biyu, an zuba ruwa, wasu gorukan an cika da ruwa, kuma yana magana sai na bashi kuɗin sa ai wai sun lalace. Na kalla na ga waɗanda ba a sha ɗin ba, ban ga inda ya lalace ɗin ba.
Wannan rashin amana ne kawai.
Haka nan so kawai daga ƙarshe kawai sai na deciding ni dai kawai bari in dinga distributing abuna da kaina. Har a kai wani stage insha Allah.
Gaskiya. To, mun ji da ƙalubale. Za ki iya gaya mana me kika amfana a irin wannan kasuwancin da kika fara? Banda ma a bar ma batun wannan na yarinya a gida da sistanki da suka samu waraka. Kin taɓa samun calls daga customers ɗinki suna murna suna gaya miki ga inda juices ɗinki ya taimaki rayuwansu?
Of course. Sosai gaskiya.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Banda wannan kuma wani stage kasuwancinki ya kai ki? Ko in ce wani matsayi kika taka da wannan kasuwancin da kike yi? Duk da ba kowa yake yi irin wannan ba. Kin taɓa zuwa kamar ki classes ko ki koya ma wasu ko wasu su zo su samu matsala ki ba su magunguna kamar juices ɗin nan su sha su warke su kawo miki da positive review haka?
Yes, muna recommendation. Eh, abin da ke ganan shine ba zan ce juices ba za su ba wai suna waraka kai tsaye ba ne ba.
Na fahimta, amma kuma suna kamar kiyaye.
Ya wasu suna supporting health ɗin mutum ko su kiyaye ɗin.
Na fahimta.
Yes, abin da suke yi kenan. Sai kuma prevention duka dai haka haka.
Na fahimta.
Yeah.
Wanda yake ciki kamar misali a ce mai diabetes in yana sha ba lallai ne ciwon zai riƙa tashi wanda har zai sa shi ya kwanta jinya.
Eh, kamar yanzu masu diabetic aikin ga gaskiya ba kasafai ake.
Yanzu kamar wannan.
Su kuma su waye da su waye za su iya sha?
Wannan wayanda suke so, mutum yana so ya detox, yana so ya rage jiki, so yana iya amfani da shi, amma ba wai shi kaɗai ba.
Na fahimta.
Yeah. So sai kuma kamar masu high blood sugar, masu blood pressure za su yi amfani da shi. Idan mace ta gama period ɗinta, we lose a lot. Sannan kuma mace da take in her late 30s, early 40s, muna suna buƙatar ya supplementing.
Wanda dai take dab da shiga menopause ɗinta kenan.
Akwai a lot of minerals da mata ke lacking saboda haihuwa da yanayin jikinmu.
Na fahimta.
So su ma suna da buƙatar irin wannan.
Yanzu kamar wannan, idan na je na gan shi, nawa za ki sayar min da wannan?
Eh, wannan muna sai da shi like 3500 naira.
Masha Allah. Na san kuma na sha abu mai lafiya ne. Yanzu wannan gora babban nan, juice na lemu ne wannan kenan.
Yes, orange juice ne shi kaɗai. And mutane suna raina orange juice. Orange juice ba abin raina ba because it will be like, ah, orange juice kaɗai.
Lemu ne fa.
Yes.
Amma ba ƙaramin lemu ne zai tace ruwa wannan ba.
Ba ƙaramin lemu yake tacewa ba, especially akwai lokacin da yake wahalan ruwa.
Sosai kuwa. Yake yankewa.
Yeah.
Ko saya muka yi, zaki ga akwai lokacin da zaki ga kin yanka lemu ba ruwa, sai dai kamar kina cin dusa ne kawai, bayi da wannan zaƙi.
To sai mu matsa lemu nan wannan in irin wannan lokacin sai ya ci lemu fiye da 30.
Wai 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 wai.
Saboda akalla ai mun yayin da muka yi estimating kamar 500 ml wannan kenan, yana in irin wannan lokacin yana cin lemu guda 20.
Kai.
Idan ba irin wannan lokacin ba yana iya ci 12.
Yanzu kamar wannan in na gan shi, nawa shi kuma zaki sayar min?
Wannan muna sai da shi 5500 naira.
Na fahimta.
And kamar mutane ke cewa, it's not just an orange juice, it helps flushes kidney, yana taimaka ma constipation, yana da a lot of vitamin C.
Ga inda yanzu dialysis kuɗin da ake kashewa, Allah da ya mana tsari.
Yes. Amin ya Rabbi.
Sai kuma wannan na ga shi kan an rubuta fresh juice ne, wato Magical Splash.
Magical Splash, yeah.
Masha Allah.
Yana da carrot, shi yasa muke kiran shi Magical Splash because carrot is a magical vegetable because yana da a lot in it.
Ashe ba zan sake maka carrot kallon haka haka kawai A yanzu zan ƙara mishi himma yanzu.
A ba haka haka bane. Yana taimakawa, yana ɗaya daga cikin vegetables ɗin da ake amfani da su ma masu diabetic ko kuma cancer.
Allah
Akwai wani Gerson therapy. Yeah, he uses it a lot.
Masha Allah. Wannan shi kuma nan abokin tafiya, wato abin nan, watermelon.
Yeah.
Watermelon, ina son kankana sosai.
Sai mutane sai su ce to ai kankana ne kaɗai.
To ba kankana bane. Ai zan sha.
Kankana is a friend to the kidney.
Masha Allah.
Yes, yana taimaka ma kidney sosai.
Baki ji na ce miki abokin tafiya ba, saboda na san kankana ba ƙaramin.
Ba
Duk wacce ta san kanta ma ba za ta yi wasa da kankana Tabbas kuwa.
Ba za ta yi ba.
Sai na ƙarshen, wato uwa uba, shine mai zaƙi yanzu dai a cikin wayannan familin gaba ɗaya.
Yes, shi sweetened sugar, yeah.
Shine kawai ake sa mishi zaƙi, wato sweetened yogurt kenan.
Yes.
Masha Allah. Amma wannan ba za mu ba ma mai ciwon suga shawara ya sha ba, amma za su iya ɗaukan wannan.
Ya, za su iya shan wancan.
Gare ku masu ciwon suga, ba za ku iya shan wannan ba saboda an sa zaƙi, wato shuga.
Sai dai unsweetened version ɗin wannan.
Amma Ok, yana da mai zaƙi, yana da mara zaƙi.
Yes.
Na gane, tunda a nan ma already an riga an rubuta sweet.
Yes, amma wancan is better for them because
Shi already dama an riga an tace shi, babu ma wannan.
yes, saboda Yawa, saboda kuma yana da abin nan na protein sosai a cikin shi akan wannan.
Na fahimta.
Wa'annan sai dai su nuna mishi calcium, amma wannan shi is dense in protein, kuma suna buƙatar shi saboda protein yana riƙe ciki. So in suka sha ba su saurin jin yunwa, kuma bai spiking blood sugar.
Yana riƙe ciki. To ina ga shine dalilin da yasa da yawa ake sahur da wannan Greek yogurt. Dan zaki ga ana yin sahur da shi da granola wannan.
Yana riƙe ciki sosai.
To ina gani ma zan shiga wannan sahun. To masu kallo, laifin daɗi ƙarewa, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, tara wani mako.